أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku a abubuwa wanda ya shafi rayuwa da kuma magunguna domin gyara gidajenmu da kuma samun natsuwa a cikin gidajenmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya sa mu gama da duniya lafiya. Kurakuran da muke aikatawa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah gafarta mana. Masu bibiyan mu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mun ga saƙunan ku da kuke tutturowa ta WhatsApp da ta message da kiran waya. Muna ba da haƙuri, a gafarta mana. Wannan shiri da muke gabatarwa muna yi ne domin ku, kuma dole ne mu ji kukanku, mu ji shawarwarinku. Ni a matsayina na mai gabatarwa ba ɗan adam ne, kuma zan iya yin kuskure, zan iya yin daidai. Shi yasa muke cewa idan aka ga abin da ya muka yi wanda ba daidai ba, so a sanar da mu. Wannan shine abin da nake yi na ɗaukar bidiyo. Bacin na gama, ni kuma zan tura ma sauran masu abokanan aiki, su suke creating, editing, sannan kuma su sa hotunan da yake kan abin da kuke kallo. Eh, gaskiya jiya an sa wani hoto kamar misali wanda yake nuna nonukan mace, wanda wasu ba su ji daɗin hakan ba, suna ga kamar ko ban yi da gayya ne. A ba mun yi ba ne da gayya, ko kuma mun yi ne domin wasu su jawo shi. So muna ba da haƙuri, kuma za a gyara in Allah da. Ni dama ni nike ɗaukar bidiyo, ni nike bidiyo da kaina, amma abin da ya shafi editing da sauransu da ɗora wa'annan hotuna, akwai wa'anda suke mana. Allah ya gafarta mana kuma a yi haƙuri. Sannan kuma irin wannan in ya faru, ya kamata ni a kyakkyawan lafazi da kalamai wanda zai sa shi wanda ya barna ya gyara. A zagi da kuma cin mutunci ba shi ba ne zai sa mai barna ya gyara. A kullum kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan halaye su ne suke tankwara mutum. Duk laifin shi, duk tsananin taurin kanshi, sai kaga ya dawo daidai ya bi. Amma yayin da za a matsa masa ko a riƙa gaya masa wasu munanan kalamai da zagi da sauransu, to maimakon ya gyaru kuma sai ya ƙara lalacewa. Shi yasa aka ce idan shugabanni ko wanda ba wa'annan ba suna barna, ku daina tsine musu, ku daina aibata su, domin tsinewa da aibatawa da kuke yi su suke shugabantar ku. To kuma kun tsine, ba a san irin bakin ka ba, kila tsinuwar ta kama zai lalace, kuma kai za ka ƙara shiga cikin azaba. Allah ya datar da mu, Allah ya fi mana. Kuma ku dukkan ku da kai wannan a maganganu na comment, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya sa mu gyara, kuma za a gyara in Allah yadda. A zamantakewa na gida na aure, ina son mata ku ɗan buɗe kunnuwanku. Akwai ababe da dama wanda mu maza muna da girman kai, wani girman kan mai amfani, wani girman kan kuma mara amfani. Ya kamata a matsayinki na uwar gida wanda kike tare da mai gidanki, so ya kamata a ce akwai wasu halaye nashi da kika sani tun kafin ma ku yi aure. So idan Allah ya taimake ki ka fahimci wannan halayen, to za ki ci maganin zama da shi. Kurakurai na yau da kullum ba a rasa ba, yau za a iya sabawa, goma za a iya sabawa. So idan kika ci maganin zama da shi, kika san halayen shi, to abubuwan za su zo miki da sauƙi. Wannan kenan. Sannan mata da yawa a wajen request, roƙo ko kuma neman wani abu da ya shafi abin da ya shafi gida, ko kuma abin da ya shafi lafiya, ko abin da ya shafi makaranta, to akwai wasu sigogi da wasu nau'ikan lokuta da ya kamata ke uwar gida ki riƙa tambayar mai gida, ba anyhow ba, kowane lokaci. Shi yasa na ce ya kamata ki san halin shi. A yayin da mai gidanki ya shigo, yanayin fuskar shi yadda ya shigo zai alamta miki daɗi ko rashin daɗi, murna ko rashin murna, fara'a ko ɓacin rai. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce rayuwar duniyar nan kaɗan ce, yar ƙalilan ce, ba wani daɗi a cikin duniyar nan? In kana tunanin wai ka zo jin daɗi ne, ko tattara kayanka ka koma, ba gurin jin daɗi ba ne gidan duniya. Gidan aiki ne da jarabawa da fitulu. So ba gidan jin daɗi ba ne. So idan aka ce sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa jin daɗin rayuwar ma gaba ɗaya shine almar'atu saliha.
Almar'atu as-saliha, mace ta gari mai kyau. Domin malam, wallahi la'azim, idan Allah ya taimake ka ka samu mace ta gari, wallahi ka gama, wallahi ka gama, ka ci kusan riba na zaman duniya, sai dai ka je ka nemi lahira. Domin in ka samu mace ta gari saliha, farko dai za ta tsare mutuncinka, za ta sirranta amanarka, za ta tarbiyyar da 'ya'yanka, za ta kauda maka damuwarka, za ta seta maka bakin cikinka, za ta sace maka fushi. Duk kuwa wannan abubuwan, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, wallahi in ka samu mace salaha ka gama. So shi yasa yake da kyau, na sha faɗa muku, ku nemi mata na gari, ku nemi maza na gari, domin mace ita ce uwa, ita ce wadda ake take shayarwa. Wannan nonon da take shayarwa yana da tasiri ga 'ya'ya. Idan ba ta gari ba ce, wannan nonon zai nishi 'ya'yan, su ma za su taso irinta, sai wa'anda Allah ya kare. To maza, ku samu mata na gari, ku samu mata nagartattu, masu addini, masu tarbiyya. Ka saman ma 'ya'yanka uwa ta gari. Uwa, to sai ki bi ki ga yaya mijinki ya shigo. Idan miji ya shigo, kin san da yadda zaki tarairaye shi. Ina gaya muku, addini ya zo dama, kuma kowane zamani da kowane lokaci daidai yake da addini, sai dai rashin fahimta da bincike. Wani kunya da wani abu da ake sawa a cikin harka na addini ya ba akwai kunya, akwai muru'a, an santa, amma mu'amala wannan ta yadda zaki zauna da mijinki, ta yadda zaki tarairaye shi, ki rene shi, ki maida shi yaro ɗan ƙarami, biki iya ba, biki koya ba, saboda ko ba a koya miki ba, ko kin iya kuma kin ki. Why? So reaction yanda ya shigo gida, ko kina da buƙata, wannan buƙata ko ta zama wajibi, misali na abincin gida ko wani abu, so a lokacin ki saisaita, kar ki ce zaki masa magana a wannan lokacin. Samo mishi wani tawul, in lokacin zafi ne, ki goge zuban jikin shi, ki kamo shi, ki rungumo kayanki, ki so ki zauna da shi. Wannan saƙon da kika tura mishi shi kadai ya isa ya sauke bakin cikin shi kashi 60% da ya ɗebo a waje na damuwa. Wani ya ɓata masa rai, koko na harkar kasuwa bai ciniki ba, koko na harkar aiki an murza. Wannan rungumoshin da zaki da zaunar da shi da zaki, ki share mishi zufa, ki cire mishi hula, ya sauke mishi kashi 65 zuwa 70 na damuwar da ya ɗauko. Wannan kaɗai, kafin ki furta kalamin da zaki furta. Mu'amala ce mai sauƙi, wallahi ba ma iya yi, ba ma iya ɗabbakawa. Ki zaunar da shi, baban wani lafiya, na ga fuskar ka ta yamutse, ba haka da saba ganin ka, me yake faruwa? Da kanshi zaki ji ya ɗan yi murmushi, ya ce a ba komai, ba komai. Ki ce a ni har na ji jikina ma bai ya fara wani kamar zan yi rashin lafiya. Baba wani, da Allah ka gaya min me yake faruwa. Wallahi wani daga nan ma damuwar ta tafi, ba sai kin ji ba. A ce a kai mishi ruwan wanka, yi wanka, a kawo mishi abinci, a zo a zauna. Lokacin da yake cin abinci, a zauna kusa da shi. In tare kuke cin abinci, aula, haka aka fi so. In kuma a'a, ba lokacin ba tare kuke ci ba, yana ci, ki zo ki zauna kusa da shi. Yana cin abinci kina kallon shi, kina mishi maganganu wanda za su kwantar masa da hankali. To a wannan lokacin ne in kika samu wata 'yar gaba, sai ki dan furta wani abu. Amma wai sai an zo wajen kwanciya, wai abu sai kai wata namiji ya zo zai sadu da matar shi, wai a lokacin za ta kawo mishi wasu buƙatu. Ila bai da su. Dole sai kun koyi buƙatunku. Sannan abin da nake so mata ku sani, ko da ɗan adam da yadda Allah yake halittarsa, irin mijin wacce da wacce ba ɗaya ba ne, irin mijin wacce da wacce ba ɗaya, kowa da halin shi da yanayin zuciyar shi da yanayin haƙurin shi. To yayin da kika tsinci mijinki ga yadda yake, shi yasa ake cewa in kuka samu mazaje sai ku san su waye su. So in kuka san su waye su, wajen zaman ba zai ba ku sha wahala ba, saboda kun riga kun san su, kun san halin su. Yayin da kike zo kina magana da shi, Za ki samu matsala ba. Sannan akwai jarabawa. An jarabta wadda ta fiki, wadda ta fini. An jarabta Aisha, matan manzo Allah sallallahu alaihi, an jarabta Asiya, an jarabta mata Annabi Lut, an jarabce ta da rashin imani. An jarabci matan Fir'auna da imani. So akwai jarabawa, akwai wani shiri da wani tanadi da Allah yake muku ku mata, saboda mafi yawancin ku kuna ƙetare haddi. So akwai jarabawa da Allah yake miki a gidan mijinki. To ki yi haƙuri ki ci wannan jarabawar, ki samu daraja da ɗaukaka wajen Allah. Mata, ku yi haƙuri. Wallahi na san tabbas ana cuta muku kuma ana musguna muku, domin mata su ne idan za a yi wata kishiya, sanadiyar wannan kishiyar za ta sai da imaninta da mutuncinta domin wai ita kishiyar da za ta zo kar ta ji daɗi, ko domin wadda za a kawo kar ta ji daɗi, ko domin ita da za ta zo ta kori na ciki akan wannan rayuwa ta duniya. Me a cikinta? Me kuda bare roman kuda? Ya wannan rayuwar har wata rayuwa ce da za ki ɗaɗa kanki da ƙasa, ki rasa imani, ki rasa aljanna akan wannan duniyar ayir. So ku yi haƙuri, ku kuma maza, mu maza, wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Sai Allah ya tambaye mu akan abin da muka yi. Allah zai tambaye mu duk abin da muka yi, kuma mun sani ƙarya muke. Wallahi idan abin da muke na ƙwarai ne mun sani, in ba na ƙwarai ba ne mun sani. Amma idan aka zo maganar sihiri ko tsafi ko wani abu da aka sihirce namiji aka yi masa, aka sihirce uwar gida, aka sihirce 'ya'ya, to wannan lodin da kika ɗaukar makanki ke kuma sai ki shirya amsa tambaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ke da kika yi haka, kin hana shi sakat, baya iya yin komai sai dai wancan ɓangaren. Wallahi tallahi, wannan dai akan wannan rayuwa kike yi, wallahi ki shirya abubuwan da in kin je wajen Allah za ki gaya mishi. Akan duniya ki zo ki siyar da lahirarki. Ku ji tsoron Allah mata, maza ku ji tsoron Allah. Mu saisaita mu aure ibada, mu daina aure al'ada. Aure ibada shine idan ka ɗauke shi, idan kika ɗauke shi yarwa, za ki ji daɗin rayuwarki. Ko sallah idan ka ɗauke ta ibada kana yin ta, za ka ji daɗi. Ka sa goshinka a ƙasa kana sujjada kana gaya wa Allah, za ka ji daɗi, ba ka so ka bari. Amma yayin da kake ibada kana jin ka gaji, kasala duk, to ibada ka gama al'ada. Allah shiryar da mu, Allah shiryar da mu, Ubangiji Allah ganar da mu. Kada manta da subscribe da sharing da kuma ina mana fatan alkhairi.